Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ba a manta ba, yau ranar Alhamis, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, muna gabatar da shiri mai taken Addini da Rayuwa. To amma yau za a ga mun ɗan makara saboda wasu tarurruka masu mahimmanci guda biyu da muka halatta a daidai wannan lokaci. Na ɗaya shine akwai wasu 'yan sanda su 11 da suka samu ƙarin wato matsayi, ko mu ce suka ƙara samun igiyoyi a kafaɗarsu, suka shirya walima da kuma liƙa musu waɗannan makamai da suka samu a ofishin AIG Zone 1 Headquarter, wanda suka gayyace mu domin a je a ba su shawarwari, a yi musu addu'a, a yi musu nasiha, a kuma taya su murna. Kuma abin farin ciki ne a ce jami'anmu na 'yan sanda sun kai matsayin da idan wata ni'ima ta same su, za su roƙi malamai su zo su yi musu nasiha, su ba su shawarwari. Kuma alhamdulillahi, wannan taro ya tattaro abubuwa guda uku. Na farko shine jajircewa da waɗannan jami'ai na 'yan sanda suka yi har suka kai wannan matsayi da aka ƙara musu makamai. Na biyu kuma yadda suka gayyato iyalansu suka zo suka taya su murna, wasu suka gayyato iyayensu, wasu matansu, wasu 'yan uwansu, wasu danginsu, wasu yayyansu, suka zo suka ga yadda aka liƙa musu waɗannan mukamai akan kafaɗinsu. Sannan kuma da kuma malamai da suka gayyata wanda suka yi musu shawarwari, suka ba su nasiha, kuma suka yi musu addu'a. To sannan a wajen wannan taro na yi kira ga abubuwa guda takwas, cewa ɗan sanda yana buƙatar su fati da abubuwa guda huɗu, shi kuma ya kamata ko gwamnati ko al'umma a yi masa abubuwa guda huɗu. Na farko, ana so ɗan sanda ya zama yana da cikakkiyar lafiya ta ƙwaƙwalwa da cikakkiyar lafiya ta jiki, domin aikinsa yana buƙatar mai wannan abubuwan guda biyu. Don haka ne musu nasiha akan lalle jami'an tsaro su nisanci ta'amuli da mugayen ƙwayoyi waɗanda sa su fita daga cikin hayyacinsu, saboda suna ɗauke da makamai manya wanda suka haɗa bindigogi da kuma kulake da ankoki, wasu lokutan ma har da igwa ta yaƙi. To mai wannan aikin ya kamata ya zama yana cikakkiyar lafiya ta ƙwaƙwalwa da kuma lafiya ta jiki. Sannan na biyu na ce ya kamata mai aikin jami'in tsaro ya zama yana da cikakken kaifin basira, yana da hikima, yana da zaka'i, yana da azanci, domin yadda kullum shi ma mai tsaro yake ƙoƙarin ƙwarewa, to shi ma haka mai laifi yake ƙoƙarin ƙwarewa. Da kake ta yin dabara ka kama mai laifi, shi ma mai laifin kullum shi ne dabara yake da ba za a kama shi ba. Saboda haka masu laifi su ma ƙara basira suke. To ya kamata masu kula da masu laifi su ma su ƙara yin basira. Basira ɓoye laifi da basira yin laifin ba tare da an gane ba kullum ƙara ƙaruwa take yi. To ya kamata wanda yake wannan aikin shi ma ya ƙara wannan basira. Sannan abu na uku na ce ana buƙatar ɗan sanda ya zama yana da kishi, aƙalla yana da kishin addininsa, yana da kishin ƙasarsa, yana da kishin al'ummansa. Ya zama kishi yana cikin abin da yake angiza shi ganin cewa an samar da tsaro, an samar da zaman lafiya cikin al'umma. Sannan abu na huɗu ne musu cewa ya kamata mai ɗaura ɗamara ya je don ya kare dukiyar mutane da rayukansu da mutuncinsu ya zama yana da tsoron Allah, yana tsoron gamuwarsa da Allah, yana tsoron cewa wannan kaki da waɗannan mukamai wasu lokuta duk cire su za a yi, a yi masa wanka, a samun likafani, a kai shi gaban Allah, a nan ne shi kuma zai je ya girba abin da ya shuka. Saboda haka ne kira ga sai su ga cewa lalle ya kamata waɗanda suke kula da harkar tsaro da su ji tsoron Allah, su kuma kula da wato waɗannan haƙoƙi da suke mu'amala da su. To sannan kuma ta ɓangaren abin da al'umma za su yi ma jami'an tsaro, su kuma na faɗi abubuwa su ma guda huɗu. Na farko shine a tabbatar cewa ana ba su haƙoƙinsu, gwamnati kenan tana ba su haƙoƙinsu na wato albashinsu, da kuma ba su albashin akan kari, da kuma yi musu ƙari akan albashin, domin wadata su da ba su haƙoƙinsu na albashinsu akan kari yana cin abin da zai rage samun cin rashawa da kuma rashin gaskiya. Sannan na ce na biyu, a wadata su da kayan aiki, domin kayan aiki kuma irin na zamani. Yanzu da ka shiga a duniya za ka ga ko ina an sa CC kyamara Wanda ita take control. Ba ma yawan 'yan sanda ne yanzu abin duba ba, yawan kayan aikin da kuma na zamani. Ɗan sanda ɗaya zai iya control ɗin unguwa gaba ɗayanta idan aka sassa kayayyakin kyamarori, aka kuma sanya kayan tsaro na zamani waɗanda suke sarrafa kansu, waɗannan za su taimaka 'yan sanda ko me aka yi za su iya gani, kuma za su iya sani, kuma za su iya bibiya, kuma nan da za su iya tracing ɗin mai laifi saboda wadatattun kayan aiki irin na zamani. Sannan abu na uku na ce kuma a yi musu tanadi domin waɗanda suke ba da ransu ko dai a kashe su a wajen aiki, da waɗanda kuma ake raunata su a gurin aiki, da wanda ake ji musu rauni. To irin waɗannan suna buƙatar a ce gwamnati ta musu tanadi da in Allah ya sa wani abu ya faru, sun rasa rayukansu ko sun ji rauni, ya zama akwai tanadi da aka yi musu domin kula da su da iyalansu, yadda zai zama mutum ba zai zo ya sadaukar da ransa kuma ƙarshe ya zo ya zama abin tausayi a cikin al'umma ba a yi masa wani tanadi ba. Sannan kuma abu na ce suna buƙatar al'umma su ba su haɗin kai. Jami'in tsaro yana buƙatar a ba shi haɗin kai, a ba shi haɗin kai, a ba shi haɗin kai sosai, a ba shi wato kulawa, a ba shi haɗin kai, a ba shi kulawa, ta yadda idan wani abu ya faru zai zama al'umma ma sun shiga cikin aikin sun ba da haɗin kai.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب
Sannan kuma na kira ga waɗanda suke da ƙwarewa, suke da basira, suke da kishi, suke da kirki, su dinga shiga aikin ɗan sanda. Mutane suna tsoron shiga aikin ɗan sanda, suna kama aiki ne da babu mutunci a cikinsa, babu kirki a cikinsa, babu nagarta a cikinsa. To ko dai ka faɗi hakan ma dai, to ai ya kamata a ce waɗanda suke tsare mu, suke tsare dukiyarmu, suke tsare mu da iyalanmu, ya kamata a ce akalla suna da hankali, suna da basira, suna da hikima. Idan muka bari lalatattu ke shiga ɗan sanda, da kuma waɗanda ba su da aikin yi, da kuma waɗanda suke lalatattu su ne a cikin 'yan sanda, to lallai abu ba zai gyaru ba, kuma za mu ci gaba da fuskantar barazana akan dukiyarmu da rayukanmu da mutuncinmu da iyalanmu baki ɗaya. Saboda haka kuma na gaya musu cewa harkar tsaro da ba da tsaro a cikin al'umma abu ne da mutum ya mai da shi addini, ya mai da shi da kyakkyawan niyya, zai iya samun lada mai yawa. Daga ciki na kawo musu hadisai guda biyu. Hadisi na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainani la tamassahuman nar, ido guda biyu ba za su ƙone a wuta ba. Ainun bakan min khashiyatillah, wanda ya kuka saboda tsoron Allah, wa ainun ba ta tahrisu fi sabilillah, kuma wanda ya kwana yana yin gadi a tafarkin Allah. Tafarkin Allah ya haɗa tsara addini, tsara dukiya, tsara mutunci, tsara rayuka, da tsare mutunci, da tsare hankula. Waɗannan abubuwa jami'an tsaro suna taka rawa wajen tsare waɗannan abubuwa. Sannan kuma da hadisi da yake magana akan wato masu ribaɗi. Ribaɗi shine wato tsayawa akan iyakoki da kuma gurare da yake da firgici ko yake da ban tsoro ko ake ganin akwai wata barazana za ta iya faruwa, su je su tsaya waɗannan iyakoki su ba da tsaro. Wannan yana cin abin da ake ganin jami'an tsaro za su iya ba da gudunmawa sosai a kai. Wannan shine taro na farko wanda muka je ofishin AIG a kai. Taro na biyu shine wanda muka wuce ofishin gwamna ko kuma gidan gwamnati, inda ake bawa 'yan fansho waɗanda suka yi ritaya, ake ba su haƙoƙinsu, wato waɗansu masu ma sun mutu ba su karɓi haƙoƙinsu ba, wasu kuma har sun gaji da bibiyar haƙoƙin. To aka binciko irin waɗannan mutane, aka kira iyalansu da danginsu, za a gansu tsofaffi, wani ya zama gurgu, wani ya zama makaho, wani ƙarfinsa ya ƙare, wani ma a wheelchair ake tura shi. A ce muku wannan shi ya riƙe mukami kaza, riƙe mukami kaza, yau gashi sun zo suna bin haƙoƙinsu. To kuma wannan abu da aka yi wanda gwamna ya na tattara su a ba su haƙoƙinsu ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Musamman muka yi la'akari da wasu hadisai guda uku na manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda yake cewa mutum uku ni zan yi faɗa da su ranar alkiyama. Salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama, mutum uku ni ne zan yi wato faɗa da su ranar alkiyama. Waɗannan mutum uku an faɗi cewa da mutumin da ya sa mutum aiki, ya gama masa aikinsa tsaf, shi kuma ya cinye masa haƙƙinsa. Wato ka ba mutum haƙƙi, ka abin nan, wato mutum ya zo ya maka aiki, ka karɓi haƙƙinka, ko bayan ka karɓi haƙƙinka kai kuma ka tozarta shi, ka ƙi bashi nasa haƙƙin. Da wannan hadisi wato jan hankali ne ga waɗanda suke Imamul Bukhari ya rawaito shi, wanda yake cewa salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama, mutum uku ni ne zan yi wato husuma da su, ni zan yi shari'a da su ranar alkiyama. Rajulun atabi summa gadar, mutumin da ya bayar da ni wato saboda ni sanan ya yaudara. Da ko mutumin ba a hurran fa akala thamana, mutumin da ya je ya kama ɗa ya je sai da shi a matsayin bawa kuma ya cinye masa ya cinye dukiyar.
Sai kuma wa rajulun ista'jara ajiran, da mutumin da ya ɗauki ɗan ƙodago, fastawfa minhu, ya kuma gama masa aikinsa kaf, walam yu'tihi ajrahu, amma shi kuma ya hana shi haƙƙinsa. Waɗannan mutane guda uku duk sun nuna rashin imani, sun nuna rashin tausayi. Wancan ya yaudara da sunan addini, wannan kuma ya juya ɗa ya koma bawa, wannan kuma ya cinye wani haƙƙinsa. To waɗannan su ne wannan hadisi na farko wanda ya magana akan wato cin haƙƙin jama'a da kuma rashin ba su haƙƙinsu. Hadisi na biyu shine wanda yake cewa ku bawa wato ɗan ƙodago haƙƙinsa kafin gumin goshinsa ya bushe. Wanda wani hadisi Ibn Majah rawaito shi, Albani ya inganta shi daga Abdullahi dan Umara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bawa ma'aikaci haƙƙinsa kafin gumin goshinsa ya bushe. Wannan ya haɗa kowane irin ma'aikaci, sawa ma'aikaci ne na gwamnatin tarayya ko na gwamnatin jiha ko na gwamnatin local government, sawa ma'aikaci ne da ke maka aiki a kamfani ko yake maka aiki a kanti ko a kasuwa, shin ma'aikaci ne da kake ɗauka kake biya wata-wata ko shekara-shekara, shin ma'aikaci ne kuka yi wata jinga ko kuka yi wata yarjejeniya da shi akan cewa za ku yi kasuwanci ko za ku siye da siyarwa. To duk waɗannan waɗanda ka ɗauke su wato suke maka aiki, da sun gama wato wahalar su, ka biya su haƙƙinsu. Kada ka cinye musu haƙƙinsu, kada ka tozarta musu haƙƙinsu. Wannan a ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, haka ya kamata kullum mu zama. Kafin ka sa mutum aiki, aiki ne na gida, aiki ne na ƙarfi, aiki ne, ka zama ka tanadi haƙƙinsa a hannunka, yana ƙarewa in ga haƙƙinka, shi ma sai ya ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, ya maka aikinka daidai, ka biya shi haƙƙinsa daidai. Shi yasa ya ce ku ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin gumin goshinsa ya bushe. Da kuma hadisin mutum uku ɗin nan da suka shiga kogo wanda dutse ya gangaro ya toshe musu ƙofar shiga. Mutum na ƙarshe daga cikinsu ya ce na ɗauki ma'aikata sun min aiki, sai ɗaya daga cikinsu ya manta haƙƙinsa ya tafi. Sai bayan lokaci mai tsawo ni kuma na ci gaba da juya wannan haƙƙi nasa, a cikin haƙƙinsa aka samu dukiya mai yawa. Daga baya wato ya zo ya ce bawan Allah bani haƙƙina, bawan Allah ka bani haƙƙina. Saboda haka ya ce na ɗauko haƙƙinsa na bashi tare da duk abin da aka juya wannan haƙƙin ya samu na bayi da dukiya iri-iri, shanu, raƙuma, awaki, ya ce duka kora naka ne. Ya ce bawan Allah ka kai min izgili mana, ni da nake bin ka haƙƙi ɗan kaɗan, ka turo wannan haƙƙi mai yawa ka ce duk nawa ne. Ya ce duk naka ne. Ya kora ya tafi, ya ce Allah mun yi wannan dan kai, ka buɗe mana ƙofa. To kun ga wannan abu na biyan ma'aikata haƙƙinsu yanzu yana cin abin da ake yawan fama da shi ko a harkar kasuwanci tsakanin mai gida da yaron gida. Sai ka ga a ƙarshe sai wani ya cuci wani. Ba za a tsaya a yi rubutacce yarjejeniya, zan ɗauke shi aiki, zan sa shi a kantina, idan ya tara kaza shi kuma zan ba shi kaza. A yi abin da yarjejeniya, kuma a yi abin a buɗe, kowa ya san haƙƙinsa. Amma ka ɗauki mutum ka aje shi a kantinka, bai san nawa ne nasa ba, baka san nawa ne naka ba, ta yiwa abin nan yayi yawa ya burin ƙasa, sai ka ga mai gida yana ta ƙoƙari ya cuci wannan yaron, ko kuma abin nan yayi ƙasa, shi kuma ka ga yana ga kamar an cuce shi. Sai ga kowa yana kuka da kowa, shi yana kuka da mai gidansa ya hana shi haƙƙinsa, shi kuma yana kuka da wato yaronsa ya cinye masa haƙƙi. To in dai ba a yarjejeniya ba, an yi komai a rubuce, an yi tsari ba, kuma an samu amana da gaskiya da bayani ba, to a ƙarshe dole sai wani ya cuci wani. Kuma ba ci baya ba ne ka yaye yara su fika. Kana malami ka yaye wani yaro ya zo ya fika ƙwazo, ya fika hazaƙa, ya fika zalaƙa, ya fika ilimi, wannan ci gaba ne. Kana ɗan kasuwa ka yaye wani ya zo ya wuce ka, ya zama hamshakin ɗan kasuwa, ya fika ma kuɗi da arziki, wannan ba ci baya ba ne. Ko kana ɗan siyasa ka yaye wani ya zo ya wuce ka, ya fika burin ƙasa, ya fika wato haɓaka, wannan duk ba matsala ba ne. Amma abin da ake so shine a cire hassada, a cire keta, a cire mugunta, a tsaya a yi taimakekeniya a tsakanin juna. Wannan in ya samu, to al'umma za ta zauna lafiya, kowa zai ji ana ba shi haƙƙinsa, kowa zai ji ba a cutarsa, kowa zai ji cewa ana kula da shi. To da wannan ne al'umma take samun ci gaba. Da waɗannan su ne tararruka guda biyu waɗanda suna da muhimmanci kuma suna da alaƙa da zamantakewar mu ta yau da gobe, shine ba wa ma'aikaci haƙƙinsa ta hanyar promotion. Ya cancanci a yi masa promotion, a yi masa. Ya cancanci a bashi haƙƙinsa na kuɗi, a bashi. Ya cancanci a ƙara masa matsayi, a bashi. Idan ana sanya komai inda ya dace. Domin ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wai yaushe alƙiyama za ta tashi? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa iza duyi'atul amana fantazir sa'a. Idan kaga an tozarta amana, to ka jira alƙiyama. Yace ya Rasulullah, yaya zan kane zan an tozarta amana? Yace iza wusida al'amru ila ghairi ahli. Idan aka jingina al'amari ga wanda bai cancanta ba, to ka jira alkiyama. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Ana ga fita Malam Muhammad ne daga Borno garin.
Ok, Muhammad, kana lafiya? Ya Barnan?
Alhamdulillah, kowa lafiya.
To, masha Allah, ya mutanen Barnan?
Kowa lafiya, alhamdulillah, sai godiya.
To, masha Allah. To, ka ji abin da muke tattauna yau, Muhammad, ko?
Allah ya Eh, na ji abin da ke wannan akai ko zan akai.
Eh. Kan maganan ba mutane haƙƙinsu, idan mutum ka ɗauke shi ya maka haƙƙi, ya maka aiki, ka biya shi haƙƙinsa.
Ya zama.
Kuma kakka bari mutum ya fara ya maka aiki ba tare da kun daddale nawa za ka ba shi ba. Wasu lokutan sai ka ji mutum ya zo zai maka aiki sai ya ce ai ba komai mai gida, in na gama ma tattauna. Halo? To wannan yana cin abin da yake yawan kawo rigima da tashin hankali idan ba a tsaya an tantance haƙƙin mutum kafin ya fara aiki ba. Assalamu alaikum. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, alhamdulillah ya so.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kana tare da Uzair daga ƙasar Libya, cikin mazaunin ƙasar Libya.
Waye daga ina?
Uzair daga ƙasar Libya, mazaunin ƙasar Libya ɗan Libya.
Ok, Uzairu daga Libya.
Eh, ya kana muna lafiya ne, lafiya lau wallahi.
To, kana lafiya, Uzairu? Ya jama'a, ya iyali?
Lafiya lau ita wallahi.
Eh, to kana ji ana magana akan bawa ma'aikaci haƙƙinsa ko?
Eh, gaskiya ce wadda ke muna ma sama aiki ne wallahi.
To nan idan a nan ƙasar Libya idan mutum ya yi aiki ana biyansa akan kari?
A gaskiya mun daina inda muke wallahi, alhamdulillah, amma Allah godiya.
Eh, ana biyan ma'aikaci akan kari kuma ana bashi abin da ya kamata.
Wallahi ƙwarai ko.
A to, alhamdulillah. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye daga ina?
Kana magana da Ahmad daga Funtuwa.
Ahmad daga Funtuwa.
Eh malam, ina maka fatan alheri.
To Ahmad, muna godiya.
Eh malam, ina da tambaya ne.
To me ya tambaye ka, Ahmad?
To tambaya ta nan ita ce, mahaifina ne Allah ya mai rasuwa.
Eh.
To sai ya kasance an kai ni gurin yayan babanmu.
An sai da gidansa, eh.
Eh, an kai ni gurin yayan babanmu ba.
Gidan mahaifin naku aka siyar koko na yayan mamanku?
A'a, mahaifina ne Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Sai aka kai ni riko gurin kanin yayan babanmu.
Ina gane, eh.
To sai nake amfani da sunan shi yayan baban namu, to laifi ne?
Ba laifi ba ne kai amfani da sunan yayan babanka dan shi ma babanka ne. Shi yasa ya ce wata batu millata aba'i Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa.
Masha Allah malam.
Kaga ai a cikin Annabi Isma'ila amminsu ne, amma an sa shi a cikin iyayensu.
Masha Allah, Allah ya
Da kakanka da wan babanka da ƙanin babanka duk waɗannan babanninka ne. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
Lafiya launa, lafiya.
Lafiya lau la harkoki ya amma.
Alhamdulillah, wane ne?
Kana magana da Nuruddin Aminu.
Nuruddin.
Aminu daga nan Ondo State ba.
Ondo State.
Eh.
Kai a Ondon kake dama?
A ɗan Dawakin Tofa ne ni.
Ok, na gane.
Na je neman abinci ne malam.
Eh, ya yi kyau, ya yi kyau. Ta ya wajen Ondo idan ya mu'amalar masu aiki da waɗanda suke musu aiki take gudana a Ondo?
Na?
Na ce mu'amalar masu aiki da masu biyan su haƙƙinsu a Ondo, ana biyan ma'aikata haƙƙinsu da wanda suke leburanci da masu ƙodago da masu aiki, ko ana samun matsala?
Gaskiya ana ɗan biyan su, amma matsalar guda ɗaya ce wacce ake samu guda ɗaya, wanda in kamar su ƙabilan nan suka ke ka aiki, kun je kun shirya da su, da kun yi ka'ida da su ga za su baka.
Mm.
To matsalar da ake samu ya an zo ka gama aikin a zo a taɓa kalawa don ba da kuɗin ba sa ba mutane haƙƙin su kan ka'ida.
Mm. To kaga kuma Annabi ya ce a ba mutum haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Gaskiya ne.
Eh, to kaga wannan ya kamata su ma su gyara.
Sai malam, sai ɓangaren kasuwancin mu.
Eh.
Wasu za ka sai abu mutum ya sai abu tsakanin da Allah kaza ya saya.
Mm.
Amma kuma ya je ya sai ya samu riba, sai ya hana, ya ce wai shi ya zo ya rage wani abu, ya abu yake malam?
A mutum ka siyan masa kun gama ciniki dan kuma sai ya ce sai ya siyar zai baka kuɗi?
Eh.
A ai ba a yin haka.
To gaskiya mu malamin kasuwancin mu kusan haka ake wallahi, mutum ya sai ma tukuna zai kama kuɗi, kuma in ya kama kuɗin ma sai ya rage, kamar ka sai mai 50,000 ya kama 35,000 ko 40,000, ya ce wai haka ne, wai shi haka ne.
A ai ba a yin haka. Ku gyara.
Na ce ba a yin haka, ku gyara.
To ya ma kuma wasu zaka ji an musu abu yake suna cewa wai a ba su da Allah, a ba su da Allah.
An ban mutum da Allah ba abu ne mai sauƙi ba fa.
Gaskiya ne.
A lahira akwai lahira. Alo?
Alsawa.
Alaikum salam, wane ne?
Malam, barka da rana.
Lafiya lau, ina lafiya.
Alhamdulillah.
Waye daga ina?
Zo malam. Sunana Usman.
Usman daga ina?
Daga nan jihar Kano.
Kano.
Eh.
To Usman, kaji muna magana akan bawa ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Na'am.
Ya kake ganin harkar kasuwanci wajen bawa ma'aikata haƙƙinsu akan lokaci, ko su ma'aikatan su yi aikin ko kuma su a ba su haƙƙinsu? A ina aka fi samun matsala, daga ma'aikatan ko daga masu ba su haƙƙin?
Gaskiya mana irin su da kowane ɓangare akan samu matsala.
Akan samu, eh.
Saboda dai kamar yadda ka faɗa din, a samu daidaito kafin a fara.
Gaskiya ne.
Malam, ni ina da matsala ne, na zo ido har sau biyu ban same ka ba malam, dan Allah ina so a samu lokaci ne zo in same ka.
Ai ba a sa lokaci, sai dai kawai mutum ya zo ko Litinin ko Talata ko Laraba daga azahar har magariba ina hizba.
Ok, to insha Allah zan zo da yardar Allah. Na gode malam.
To ba komai, Allah ya kai mu, na gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne daga ina?
Eh, Malam Usman ne daga Abuja da yake kasuwanci a Abuja, daga Darazo Local Government, Bauchi State.
Ok, Usman Abuja ko?
Eh.
To, yaya ɓangaren muna magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Eh, malam, ina gani sosai malam, ina ji ina saurara sosai. Ina so yi tambaya ne dama. Ya kake ganin harkar kasuwanci wajen ba ma'aikata haƙƙin su a kan lokaci?
To, bismillah.
Wasu ma'aikatan su aiki. Hello? Wasu a ba su
Ina jinka, ina jinka. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
Na kana kira daga Italy, muna cikin program ne, ka bari mu ƙarasa in dai ba tambaya kake da shi akan program ɗin ba.
A ok, zan haka ne, ina da tambaya ne amma ba kan program in ba ne.
To bari mu ƙarasa sai ka bugo daga baya.
Insha Allah, insha Allah.
To yayi kyau. Alo?
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta, ina yini?
Lafiya lau, alhamdulillah, waye daga ina?
Adamu Sa'idu ne daga Daura.
Adamu Sa'idu.
Daga Daura.
Ok, daga Daura ko?
Eh.
To kana ji muna magana akan ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. Eh? Alo? Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam rahmatullah.
Malam, barka da yamma, ina wuni?
Sannu, kana lafiya?
Alhamdulillah malam, ya al'amura ya
Alhamdulillah, mun gode Allah, shukuran. Waye?
Sannu malam, alhamdulillah, ya ɗawainiya ya
Wane ne daga ina?
Sunana Sammani Umar, ina Taraba yanzu haka malam.
Ok, Sammani daga Taraba.
Eh, amma asali na kuma ɗan Kano ne, Ladin Bako da Dawakin Tudu.
Ok, to muna magana akan ma'aikaci, sawa'un ma'aikaci ne da ka ɗauka ko wanda ya ɗauke ka aiki. Ya kake gani a yankin Taraba wajen ba mutane haƙƙinsu ko kuma su su ba da aikin da aka yi musu?
Eh, gaskiya ne malam, akwai wanda muke yin kasuwa da shi malam, idan na zo ranar Litinin nakan iya na karɓa kuɗi a gurinsa, zan je zai bani kamar 100 ko 200, zan juya, ina shiga yankin Kamaru, Duwala, zan siyo kaya da su. Na zo da su na kawo masa, aka yi lissafi ga abin da na samu, wani lokacin sawawu na samu 20, wani lokacin sawawu na samu 50. A lokacin kuma idan na kawo, to duk da aka yi asara kuma, to asarar nan kuma ana rubuta ta.
Ok, kai ma ana rubuta ma asarar?
Akasari dai yanzu da aka samu akasarin wannan tashin tsadan haka.
Eh.
Idan aka kai kayan ma yanzu mafi akasari kan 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 ake yi, ga kuɗin da ka biya, kuɗin extension, kuɗin kayan da kuɗin da ka biya aka biya, so tari kayan sai ya fita kai da kai.
Kawai mai da kuɗi ake yi kenan.
To shine yake cewa yanzu shi ya kasuwa ya can yake cewa abin can sun ƙara masa kuɗi, nan kuma ga abin da abin kuɗin ya ɗaukowa kawai malam za ka koma ka 60,000, 70,000, 40,000, ka ce za ka nemi wani abu.
Nan kuma ba a ƙara ba, eh. To sai a canza wani kala a yi tunda wannan ɗin ya zama kaga ai kasuwanci ana yin sa ne don a samu riba.
To nake samun irin wannan abubuwan da malam Ana yi don a samu a riba ne, sai ga nake cewa yayi mun ƙari, yayi mun ƙari, ina dinga fuskantar wani abu, shi kuma ya ce farashin da yake ɗauka aka ɗauka, yana la'akari abin nan da yake bani aiki yake bani, don haka kawai ko a yane ba zai taɓa bani ba. Kaga da kuɗi nake amfani da shi, kayan suna sayar 200 biyu, wanda in kuɗin sa ne na sayi ya siyo yana sayarwa 400 ko mala ya kamata ya mana adalci.
Ya ƙara maka ba, gaskiya ne.
To ku samu wani ku tattauna mana da shi. Alo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum sa, wane ne?
Sunana Muhammad Musa.
Muhammad Musa daga ina?
Muhammad Isa.
Muhammad Isa daga ina?
Daga Jos.
Daga Jos. Muhammad
Ina karɓar kwasam ne, wannan shine kusa layin da ake kwasam.
Ok, na gane. Muhammad Isa, muna tattauna akan tsakanin mai aiki da wanda aka wa aiki.
Okay.
Ka gane, idan ka ɗauki mutum aiki, kaga ya kamata ya maka aikin da kuka ɗauke shi, kuma kai ya kamata kai ma ka bashi jingar da kuka yarjejeniya.
Okay.
To wasu lokutan ana samun kuka, wani ya ce shi ya ɗauki mutum aiki bai masa aikin ba, wani kuma ya ce ya yi aikin ba a biya shi haƙƙinsa ba.
Eh, gaskiya. To idan kuma aikin da aka ɗauke ka, idan kuma gwamnati ta ɗauke ka ba?
To kaga ita ma gwamnati ai takan baka takarda na kama aiki, ta gaya maka kuma albashinka.
Eh, abin da nake magana a bishe da ko kamar akwai wasu abubuwan da ake cewa ni tunanin na jima ina wani tunanin ya kai shekara 6 ina yi.
Eh.
Kullum ana cewa a gyara, a gyara, a gyara, musulmai su yi su yi, amma sai ga abin ba a ganin gyaran kullum, kuma kai ba za ka iya gyaran ba, kuma kai canjin ba za ka iya yin shi ba. Amma sai dai ka yi gyara.
E dama ka sani ai gyara baya zuwa lokaci guda, ko mutum ɗaya baya iya gyara shi kaɗai.
Sai dai
In ma ka tsaya a wajen da ai kaga ba gyarawa za ka yi ba.
to kawai sai dai kai sai ka yi ta bulus a haka kenan kawai sai.
Yauwa, sai dai ka fita ka yi iya abin da za ka iya.
Okay.
Ai za ka ga in dai ka shiga da kyakkyawan niyya, ko kaka sai ka rage.
Eh.
Don aka samu ire-iren ka 1000 sun shiga, 100 sun shiga, 500 sun shiga, 5,000 sun shiga, kowa ya nan kaɗan kaɗan kaɗan, sai ga ana cin ƙarfin abin.
Okay, okay.
Eh, haka ake, ba sai ka gyara gaba ɗaya ba, ɗan ɗaya biyu uku ma ka gyara ka yi.
Okay, Allah sa.
Halo?
Yawa, Allah sa ka, ina godiya.
To amin amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Usman ne daga Darazo.
Ok, Usman daga Darazo.
Eh.
Kamar kai ka bugo ɗazu ko?
Eh, ina so yi tambaya ban yi ba sai ta yanke.
To bismillah.
Yawa, malam, tambaya na shine a nan. Mu matsalar da muke yawan samu a nan shine za a ga mutum ya hau mashin an ɗauko shi daga wani waje zuwa wani waje.
Eh.
Sai an kawo shi kuma idan ba su yi ciniki ba sai ga wannan ya ba da kaza, wannan mai kawowa ya ce kuɗinsa kaza ne, shi kuma wanda ya hau ya ce kuɗinsa kaza ne.
Dama in dai aka yi, in dai dama ba a yi yarjejeniya kafin a fara aiki ban, an zo ƙarshe sai an yi saɓani. Kawai ka zo ka hau babur guri kaza kai, ya gane gurin, wasu ya ce hau kawai.
Eh.
Kai kuma ga abin da kai niyya zaka bayar, shi kuma ga abin da yake niyya zaka bashi, sai ya kai ka kuma in ya gaya maka kuɗi ka ji ya maka yawa, in ka rage sai ya ce shi kuma an cuce shi.
Eh.
Kaga da ana yin yarjejeniya kafin a fara, kaga da ba za a samu wannan matsalar ba.
Eh, sosai ma yanzu idan
Kai ni guri kaza a kaza, in bai yadda ba yayi gaba ka nemi wani, amma an gama aiki kaga dole sai an cuci wani. To shi yasa muke cewa a dinga yin yarjejeniya a aiki kafin a fara, a yi jinga tukunna.
Eh, sosai ma. Eh, eh, sosai ma. Allah saka da alkhairi.
To da haka ku dinga yin jinga, Malam Usman.
To malam, sai tambaya ta biyu.
Eh.
Wannan ina son yi tambaya ne akan matan da idan sun yi aure suke canza sunayen mazajen ya koma sunan mijinsu. Sunan
A'a, ba a canza, sai dai a ƙara. Sai dai a ƙara sunan saboda passport family name. Sai a ƙara na shi miji ya zama family name. Kamar misali ana buƙatar suna uku, za ta iya amfani da suna uku, da sunanta da na mahaifinta da na mijinta.
Eh.
Abin da yasa ake son a sa na namijin saboda in za su yi tafiya wani lokaci ana buƙatar suna ya zama iri ɗaya a jikin passport.
Eh.
Amma kar ta cire na mahaifinta.
To na fahimta ba.
Halo? Halo? To, kamar da ake ji dai. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne?
Malam, barka da yini.
Lafiya lau.
Ya aiki, Allah ya taimaka.
Alhamdulillah, wane ne?
Malam, kana magana da Abubakar Sadiq daga jihar Kebbi.
Abubakar
Sadiq.
Sadiq.
Eh, daga jihar Kebbi.
Ok, daga Kebbi, eh.
Malam, tambayar da nake so in yi, menene hukuncin wanda ya samu kuɗi amma asalin kuɗin akwai harami a cikin sadaka ko kuma ya gina masallaci? To sanin wannan sadaka za a anshe ta a ba shi lada ko kuma ya matsayin aiki yake?
Eh, shi ka san kuɗi dama ana samun sai ta hanya uku: akwai tsantsan halal, akwai tsantsan haram, akwai kuma wanda yake a cakuɗe da halal da haram.
Wanne kake nufi a ciki?
Malam, kowane yana iya shiga ciki. Akwai wani ɗan tsana 50-50, haramun halal halal, wani kuma 100%. Ina so a yi min bayani.
Idan kuɗinka tsantsan halal ne, kai aiki da kyakkyawan niyya akan sunna, ana sa rai Allah ya karɓa. Idan mutum ya yi aiki da kuɗin haramun, to ana sa rai aƙalla dai ya kuɓuta, ko da bai samu lada ba dai ka kuɗin haramun ɗin ba ciye ba. Ka gani?
Insha Allah. Na gode, Allah ya
Shi ake kira at-takhallus min malil haram. Kuɗin haram ya shigo hannunka, maimakon ka ci ko ka sha ko kai sutura ko kai magani ko ka gina gida ko ka sai mota, sai ka ɗauka ka ba wani. Kaga ko baka samu lada ba, kai ka kuɓuta daga wannan kuɗin haramun da baka yi amfani da shi ba. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da waye? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Malam, ana magana da Aliyu Adamu Ibrahim, zangon Rimi.
Aliyu Adamu.
Aliyu Adamu Ibrahim.
Ibrahim daga ina?
Ungogo Local Government, ɗan Tamashi.
Ok, Ungogo ɗan Tamashe.
Eh malam.
To,
Malam, yanzu network ɗina ya zama satabin na fara gani.
yanzu ka fara gani.
Sai dai eh wallahi sai dai
To ana magana ne ɗan Tamashe.
Na eh.
Na ce ana magana akan in ka ɗauki mutum ya maka aiki ka biya shi haƙƙinsa. Shi kuma ya maka aikinka kamar yadda kuka yarjejeniya. To ana samun matsala, wani sai a bashi aiki ya ƙi, wani kuma a yi masa aikin ya ƙi biyan haƙƙin. To ko a yankin ku wace matsala kuka fi fuskanta?
Na'am.
Daga masu aikin ake samun matsala ko daga masu biyan?
A malam, idan ya kasance ya gani na idan ya kasance wanda aka bawa aikin bai cika ba ne ko kuma yayi ba daidai ba a ciki, to sai a samu matsala daga wajen wanda zai biya din.
To idan ya cika ɗin kuma, idan ya cika kuma ɗin ya ƙi biyan sa fa?
A to idan ya cika ya ƙi biyan sa, to shi wanda ya ƙi wanda aka wa aikin
Daga gare shi ne. Alo?
Daga shi wanda da idan wanda
Abin da kake cewa shine ana iya samun matsala wata ran a sa mutum aiki ya ƙi, kaga in ba a bashi haƙƙinsa ba shi ya jawo.
Eh, gaskiya ne.
Wata ran ko mutum zai yi haƙƙin sai zai yi aikin yadda aka ce din, kuma a zo wajen biyan haƙƙin sa ƙi biyan sa, kaga nan kuma daga wanda ya ƙi biyan haƙƙin alhakin a kansa yake.
Daga wanda gaskiya ne, kaga kenan ko da wani ɓangare ana samun matsala.
To mun gode. Eh, to mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ana magana da Adamu Garba daga garin Damaturu.
Adamu Garba
Eh, daga birnin Damaturu ba.
daga Damaturu.
Eh.
To Malam Adamu Garba, kana jin mu?
Eh, ina jin arama.
Yawwa, muna magana akan hadisin da ya ce ka ba wa ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Eh, hakkin ne wannan, gaskiya ne.
To wasu lokuta ma'aikatan suke jawowa su ƙi yin aikin da ya kamata, wataran kuma masu ba da haƙƙin ne ba sa ba da haƙƙin yadda ya kamata.
Eh, gaskiya wajen gaban kan wajen masu biya shi ne ake samun matsala wajen.
To ko a yankin ku a ina ka fi samun matsala?
Eh, gaskiya wajen masu biya ne akan samu matsala.
Su masu aiki mafiya suna yin aikinsu, a wajen biyan su ake samun matsala.
Eh, a wajen biya gaskiya ake samun matsala.
To ya za a gyara?
Eh, shi ne muke son mu.
Eh, to shine ai aiki da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ba ma'aikaci haƙƙinsa, ya gama muku aiki, kun karɓi aikin ku, ku biya shi haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Hakkin.
To wa muke magana da shi?
Salamu alaikum. Ina wuni malam?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Maryam daga Gwandu.
Maryam daga Gwandu.
Eh malam.
To malama Maryam.
To malam, sannu.
To ku ɓangaren mata ya wajen aiki, muna magana akan hadisin da ya ce ka ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. Ku mata idan kun sa mace aiki ko na gida ko wani aiki na jinga, kuna biyan su haƙƙinsu kuwa?
Gaskiya malam, wasu suna biya, wasu ko sai su ƙyale mutum su ce ya kai sai ya dawo zuwa wani lokaci su ba shi, ko bai kamata ba haka.
Eh. To ko a yankin ku wanne ne yafi yawa?
Wannan bai dace. To malam, babu yadda babu, wasu gaskiya da mutum ya gama za su ba shi.
Wasu da ya gama, da mutum ya gama za a ba shi haƙƙinsa.
Eh, da
Wasu kuma su ta wasa da hankalinsa bayan ya gama aiki, haƙƙi aiki kuma a ƙi bashi haƙƙinsa a kan lokaci.
Eh,
Wannan kuma hakan ya saba ƙa'ida ta addini da ƙa'ida ta zamantakewa da ƙa'ida ta al'ada da ma ƙa'ida ta hankali.
gaskiya malam.
Eh, to muna godiya. To kamar yadda aka je muna tattaunawa kan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutum uku ni zan yi shari'a da su ranar alkiyama. Daga ciki akwai wanda ya ɗauki ma'aikaci ya masa aiki ya gama kaf, shi kuma ya cinye masa haƙƙi. Kuma hadisi da ya ce ka ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. Da mutumin da ya shiga musifa kuma ya tawassali da ya ba wani haƙƙinsa, sakamakon biyan haƙƙin da ya wani ɗin na Allah ya fidda shi daga musifa. Haka waɗannan hadisai guda uku duka suna koyar da abu guda, shine idan za a yi aiki a fara yarjejeniya tukunna, aikin da za ka yi ka san aikin da zurfinsa da faɗinsa da yawansa, kuma sannan kai kuma ka kintaci kuɗin da kake so a baka, a gama yarjejeniya a tsaya akan kuɗi kaza za a baka. Saboda haka a rubuta, da ka gama shi kuma ya tanadi kuɗin, ba sai ka gama aikin ku dinga wasan kura kana neman ya baka haƙƙin ka ya hana ka ba. Hakan yana da zalunci sosai. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Malam, barka da yau. Sai Jibrin ne daga nan Rimin Kebe zangon Marikita.
Usaini Jibrin,
Rimin Kebe ba zangon Marikita.
Zangon Marikita.
Eh malam.
To malam Zangon Marikita, ka ji abin da muke magana kai ko?
Eh, na ji malam. Amma kuma da yake abin ne ban ji dai duba ke sa.
To abin da muke magana, wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ba mutum aiki ya gama aiki ka ba shi haƙƙinsa. Kaga wani zai ɗauko leburori ya sa su yi masa aikin gini, sai sun gama kuma su ta neman sa ba su gan shi ba.
Eh, haka ne.
Wani zai sa wani ya masa faskare, sai ya gama faskare ya ba shi haƙƙinsa. Wani zai ɗauko direba ya zo ya masa aiki, ko ɗan Adaidaita Sahu, ko kuma mai mashin, ya gama aiki ya hana shi haƙƙinsa. Wani zaka sa shi ya maka wani gyara, sai ya gama gyaran kuma ka zo yana neman haƙƙinsa ya rasa.
Eh, gaskiya ne.
Wasu lokutan kuma wanda ka ba aikin ne baya tsaya ba ya aikin sosai, kuma shi sai zo yana neman haƙƙinsa bayan bai aikin ba.
Eh, eh, haka ne.
To shine muke so a ware wannan matsala tunda ta shafi al'umma, kuma ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi kira da a ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin gumin goshinsa ya bushe.
Eh, gaskiya ne malam.
Eh. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah barka da raka.
Wane ne?
Na magana da Ɗahiru ne.
Ɗahiru daga ina?
Daga jihar Adamawa.
To Ɗahiru daga Adamawa, kana lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah malam, ya san
Alhamdulillah. Ya Adamawa, ya kuke yi kujen kula da haƙƙin ma'aikata, da in an ɗauki mutum haƙƙi a bashi haƙƙinsa bayan ya gama aiki nan take ba tare da ɓata lokaci ba?
Alhamdulillah malam, ana kokartawa wani wuri.
Ana ƙoƙartawa ko? To kai wani yana aiki ƙarƙashin ka ko kana aiki ƙarƙashin wani?
Eh, ni dai malam ina da shago ne na kai na ke kula da shi.
Kana da yaro a shagon?
A gaskiya ban da yaron gida, don ni ma tashi nake yanzu.
Ok, baka da na wani ne shagon ko naka ne?
A mallaka na ne, dan kemis ne ƙarami malam, yanzu aka fara, bai kai a sa wani ba.
Ok, bai kai a sa wani ba, eh to ka gani. To nan gaban Allah ya bunƙasa abin, muna fata Allah ya bunƙasa gurin. In za ka ɗauki yaro ku yarjejeniya da shi ya san haƙƙinsa don kaka cuce shi ko ya cuce ka.
Na'am malam.
Allah ya sa albarka.
Amin malam, na gode. Don Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya samu addu'a.
To insha Allah Allah albarkaci gurin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Sheikh, kuna magana da Bukar daga mai da Damaturu a jihar Yobe.
Bukar, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ka ji abin da muke magana kai ko Bukar?
Eh ya Sheikh, na ji maudu'in da ake tattaunawa.
Ba wa mutum, ba wa ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe.
Eh, haka ne.
To shine.
Gaskiya an fi samun matsala a ɓangaren mutane da ake aiki.
Ok, waɗanda ake suke cewa wani zo kai min aiki, in ya gama aikin.
Wallahi sau da yawa na sha haɗuwa da ma'aikata.
Eh.
Za su ga ai sun yi aiki, ƙarshen ta ma kawai sai dai su ga Allah ya sauke da mutum yana ba su
Sai dai su Allah ya sa ƙarshe sun yi aiki amma haƙƙinsu ya ƙi fitowa, sai dai a ƙarshe su Allah ya isa.
Wallahi haka ne, sau da yawa na sha haɗuwa da ma'aikata suna wannan complaint na Da ma shin ni gaskiya ina tunanin kamar Allah ne ke jarraban su masu aikin.
Subhanallah. Eh, subhanallah. Eh.
Yawanci irin wayannan ma'aikatan wallahi su kuma in suna aikin lokacin sallah sai ba sa bari su yi sallah.
Eh, akwai wannan kuma wani ga ha'inci a aikin, wani ya ha'inci a aiki sannan kuma ya ƙi kula da sallah, Kuma ya aikin a maja, ya tsaya yin aiki mai kyau, ya ta ha'inci.
To da yawa za su zan ba da misali da kaina suna mun aiki. Wallahi sai su haɗa sallah asuba da sallar magariba.
Ana samun wannan. To kaga wannan shi ma yin amaja a cikin aiki da kuma yin kyautata aikin da farawa akan lokaci da tashi akan lokaci, shi ma duk shiga haƙƙin wanda ya ba da aikin ne.
Haka ne. Na'am.
To kaga ta wannan ɓangaren kowa ya cuci kowa kenan, ko ba a son haka.
Na'am, na'am, sosai. Sosai sosai.
To Allah ya daidaita. To jama'a, nan za mu tsaya. Na gaya muku yau mun cinye lokacin a wani guri, shi yasa ma muka gina maudu'in akan wancan abubuwan da muka je muka gabatar. Ba saboda haka a yau mun samu kira daga Borno, Muhammad Ibrahim ya kira daga Borno, Uzairu ya kira daga Libya, Ahmad ya kira daga Funtuwa, Nuruddin ya kira daga Ondo State, Usman ya kira daga Kano, sai kuma Usman ya kira daga Abuja, wanda mutumin Daraza ne, sai Adamu Sa'idu ya kira daga Daura, sai Sammani ya kira daga Taraba, sai Muhammad Isa ya kira daga Jos, sai Abubakar Sadiq ya kira daga Kebbi State, sai Ali Adamu Ibrahim ya kira daga Ungwaggo Ɗan Tamashi, sai Adamu Garba ya kira daga Damaturu, sai Maryam Gwandu ta kira daga Kebbi, sai Husaini Jibrin ya kira daga Zangon Marikita nan Kano kenan, sai Dahiru ya kira daga Adamawa, sai Bukar ya kira daga Damaturu. Sauran wanda ba samu damar kira mu ba saboda lokaci ya ƙure, maudu'in mu na yau shine dai hadisin Annabi alaihi salatu wasallam guda uku. Hadisi na farko, ku ba ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe, da kuma hadisin da ya ce ni zan rigima da mutum uku ranar alkiyama, daga ciki akwai wanda ya ɗauko ma'aikaci sai da ya gama masa aiki ya cinye masa haƙƙi, da kuma hadisin da ya magana akan cewa wato wani mutum ya shiga bala'i ya tawassali da bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, Allah ya fitar da shi daga bala'i. Sadaka ashe babban gwaninta ce, ibada ce babba, ka ɗauki haƙƙin mutum ka bashi haƙƙinsa. Yana farin ciki ya karɓi haƙƙinsa, ko kuma kana farin ciki ka sauke haƙƙi. To muna fata Allah ba mu iko aiki da waɗannan koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ta dace da shari'a da hankali da al'ada mai kyau da ma zamantakewa na al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.